Matsayinka na matashi wanda ya irin bai daɗe da aure ba, ba mu labarin aure. Wani assalamu alaikum, sunana Abdullahi Sharif Gaya wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Yau ga mun da babban bakon all the way from Yobe, Yobe State.
Yobe.
Babban bako ne daga Yobe State. Na san mutane da yawa wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. So amma aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Babban bako, bismillah.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Mustapha Suleiman, an fi sani amma da Fresh G.
Fresh.
Eh, ni ɗan garin Kano ne kuma ni ɗan garin Yobe ne duka.
Ok.
Amma na fi zama a Yobe.
Me G ɗin ne yake nufi?
Suna ne dai kawai dai irin na gayu da haka ake sa.
Irin G man alpha na eh.
Yawa, gaye kenan.
Eh, to.
Fresh guy.
To Fresh G, za ka ɗan ba mu ɗan takaitaccen tarihinka kamar yadda ka fara.
Okay. Yanda na fara.
Kamar yadda ka fara cewa kai ɗan gari kaza ne, zuwa an haife ka kaza, ka yi makaranta a kaza da sai sauransu.
To Ni da an haife ni a garin Maiduguri. So na yi secondary na a nan garin. Lokacin hijira, wannan faɗan Boko Haram da ake a can haka, sai muka dawo nan wajen. Daga baya kuma da aka ɗan samu sauƙi, sai muka koma Yobe.
Sauƙi. Yobe.
Eh.
Ok. To Malam Fresh, zan fara tambayoyi. Muna ganin ka social media kuma wasu sun san sana'arka, wasu ba su san sana'arka ba. Amma dai mutane da yawa sun fi sanin sana'ar taka. Ina so yanzu kai mana ƙarin bayani akan wasu irin sana'o'i kake, wani irin sana'o'i kake.
Okay. Ni ina harkar hoto, photography. Kuma ina da shago na ɗinki kaya kamar haka da kake gani a jikina.
Eh, wannan ma ɗinkin ka ne.
Wato Fresh G Clothing kenan. Sai kuma sabon business ina da zan fara kwanan nan.
Wani kenan?
Wato ana harkar motoci kenan.
Ok, harkar irin sai da Sai da sai irin.
Luxury cars kenan. Eh, kaga kamar yanzu yadda ka siya mota na naka. Yauwa, akwai motoci da yawa wanda ya kamata a ce ka siya.
Ok, yanzu zaka fara ta business ɗin ta kaina ne?
Eh, yau zan fara Yau ta kanka za a fara, akwai motoci masu kyau.
Kuna ba da loan?
Eh to, it depends. In za ka ba mu collateral ko kuma wani abu da sauransu za mu Eh, a ba kuɗin ruwa ba ai, Abdul.
Ok, ya ga an shi kuɗin ruwa kenan. Ok, to ba matsala.
Zai ai ban san ka bayan baka loan ɗin mota ba, zai yi ba.
To ai ni ma wancan ɗin su wanda ya sani ne ban loan ɗin, kuma yanzu ban gama biya ba.
Eh, a shine ai kamar yadda nake ni da kai, ya zan iya baka loan ɗin mota.
Ke to better za mu samu wata Range Rover haka mu dan mu dan ɗauke ta a ciki.
Ba matsala. Ba damuwa.
A irin rayuwa akwai wani ƙalubale da ka samu akan business ɗinka?
Eh to, da yawa bare yiwu a ce dai kana abu a ce ba ƙalubale ba gaskiya.
Haka ne.
Akwai ƙalubale da yawa.
Kamar wanne kenan?
Eh, irin like kamar yanzu akan wani ɓangare na business ɗin kenan kake magana?
Business ko wanne in ka ce gano eh.
Kowanne. Eh to, kowa san da yake kowa yana buƙatar support haka da sauransu. Wani sa'in ba kowa ba ne zai baka support, sai dai ka yi iya hustle ɗinka kai kaɗai da sauransu ka yi making. Kuma bayan ka yi making kuma mutane su zo suna ta maganganu da sauransu, ka gane, ba su san irin wahalan da kake sha ba akan harkokin.
An ɗan sha wahala.
To irin haka dai kawai da sauransu.
Kwatsam muna ganin Fresh yana ɗan harkar hoton shi da ɗinkunan shi, kwatsam kawai sai mu gan shi ɓab ya yi aure. So wannan auren zuwa yayi ko kuma dai irin kaga ka san akwai auren da auren gata ne ko kuma dama an daɗe ana shiri?
Eh to, ka san da yake shi komi na rayuwa lokaci ne.
Haka ne.
Ka gane?
Eh.
Ko ka shirya ko ka shirya ba.
Saboda dole sai mun shiga tsunduma akan maganganun auren nan.
Ok, kana da niyya kenan.
A'a, ma'ana kai za ka yi mana bayani in ka maybe in ka faɗa min abu mai daɗi sai ka ji an ce next week kawai.
Na gane. Shine kamar yadda na gaya ma. Shi ka san komi lokaci ne. Ko ka shirya ko baka shirya ba, lokacin ka yi za ka yi.
Ok, kana nufin yanzu ko ban shirya ko na shirya lokaci na yi.
In lokacin ka, in Allah ya yi lokacin ka yi, sai ka yi za ka yi.
So ba matsala, ina jiran wannan lokacin na.
Allah ya kai mu.
Wacce ka aura? Matarka. Kamar ka yi soyayya da ita ne kafin ka aure ta ko kuma dai irin akwai wacce da ka yi wa alkawari za ka aura? Ka zo Ba akwai wata kuma a ƙasa ko kuma?
An sha soyayya ne. A'a Abdul.
Na?
An yi soyayya dai wajen shekara ɗaya
A wai akwai wacce da wacce ka ɗan yi mata alkawarin aure bayan kafin ka aure wannan?
A babu.
Ka tabbata?
Ni ba wacce za ta ce na mata alƙawarin aure, Abdul.
Babu, ba kai mata ba?
Eh, a'a babu gaskiya.
A matsayinka na matashi wanda ya irin bai daɗe da aure ba, ba mu labarin aure. Wani irin ƙalubale ne shi kuma wani irin farin ciki ne da shi?
Eh, aure din yana da daɗi, Abdul.
Kamar me daɗin shi?
Amma sai kana da haƙuri gaskiya sosai.
Kuma me Haka dai kowa ya ce haƙuri haƙuri, to me haƙurin?
To ai ba za ka sani ba, Abdul. Ka gani, za ka kai kana son yarinya, yarinya tana son ka, ana ta ce muku sai kun yi haƙuri. To ba za ga wannan haƙurin ba yanzu, dan na gaya ma ba za ka gane ba sai ka je
A ka gaya min mana, in ka faɗa min ai zai Me yasa ba?
Ba zai yi ba ai, Abdullahi. Akwai abin da ba zai yi ka gaya ba sai dai in ka shiga ciki.
Eh, amma irin Eh, ba ni dai labarin auren duk da haka.
Ka shiga cikin system ɗin. Aure dai shi kawai haƙuri ne. Aure yana da daɗi dan daɗi, amma yana da haƙuri. Sai kana da haƙuri. In baka da haƙuri ba za ka iya zama aure ba gaskiya. Maganar gaskiya. In short kenan.
Za a sake ka ne ko za ka saki?
Ba zai yi ba ai, igiyoyi suna hannunka ai, ba zai yi a sake ka ba. Abdul. Kai ne za ka
To faɗa min wani abin daɗi a aure.
Kaga yanzu da kamar yanzu like irin yawan spending kuɗi da mutum yake da sauransu, kana kashe kuɗi, to ba ma ka san ina kuɗin ka yake tafiya ba. Ka gane? Amma yanzu in kai aure, ka san cewa mutum yana ƙarƙashin ka da sauransu, kuma duk wani kuɗin ka da zai ka san ina ya je. Ka gane? Amma da kana da kuɗi a kan naka, za ka gani ka fita ka je ka dawo, za ka nemi kuɗin ka rasa, za ka rasa ma ina kuɗin ka ya tafi. Amma yanzu kana da aure, ka san ka siya abu kaza, ka je ka ajiye. Ka gane? Ka yi kaza, ka mata kaza, ka yi wa kanka kaza. Kafin ka yi wa kanka sai ka mata su 10 tukuna za ka yi wa kanka, Abdul. Ka gane?
Allah.
Sosai shine.
Tana ansa kenan.
Sosai.
To me rashin daɗi kuma a aure?
To rashin daɗi, me zan ce ma rashin daɗin aure? Rashin daɗin aure ya ɗaya ne a yi.
Menene?
Kawai in baka da sana'i.
A wai irin ƙalubale ai akwai wanda da kuɗinka da kuma komai da komai, kuma sai a zo ana ɗan samun matsala.
Ƙalubale, to ka san matan kala kala ne. Ka gane?
Kai taka bata da matsala?
Eh, na wani gaskiya bata da matsala gaskiya, saboda muna son juna.
A to wanda suka yi auren ba su da matsala?
A shi kamar yadda na gaya mata ai kala kala ne.
A nan dai bata da matsala.
Akwai wata dama, ita dama tana da permanent problem nata da sauransu. Ka gane? Wata kuma dama bata da matsala.
Kai yanzu baka ta da matsala kenan.
A bata da matsala ne.
A lokacin da kai aure, aka ɗaura ma aure, akwai na san ana cewa ana yawan yin dinner, kuma ina da labarin cewa za a yi dinner ka, kuma daga baya kwatsam sai aka ji an ce an fasa. Me yasa aka fasa dinner bikin ka?
Eh to gaskiya dai mun shirya za mu yi dinner. Na mu irin dinner da muka shirya ma za mu yi irin halal halal ɗin nan ne. Ka gane?
Wacce an ɗaura aure.
Irin sai an ɗaura aure za a yi tukuna. To akwai wasu issues da aka samu a bayan auren.
Kamar me kenan? Bayan an ɗaura aure, me issue ɗin da aka samu ka fasa yin dinner?
To ran da aka ɗaura auren, washe gari sai na gamu da accident.
Hatsarin mota kai ko na mashin?
A ba hatsari ba ne kawai dai, accident ne ya ƙunshi kala kala, iri iri.
Wane iri? Wane iri?
Eh, na ji ciwo ne a hannuna.
Kawai dan ciwo da ka ji sai ka fasa dinner?
Na karye ne, kaga ai maganar zuwa dinner kuma babu.
Ya aka ka kare? Dukan ka aka kuma ex ɗinta ne ya zo ya buge ka?
Ba wanda ya dake ni kawai dai. A ex ɗin ta yi ba zai yi zai dake ni.
To me ya aka yi ka kare?
Ciwo dai na ji, kamar da na ce ma accident.
Ya akan ya abin ya faru?
Kawai muna ina zaman zamana ni da abokanai na kawai.
Kawai sai ka ji ka a kare?
Muna hira kawai sai na faɗi.
Sai ka faɗi.
Haka kawai da na faɗi kuma sai na yi irin like
Su zamiya kai kuma kawai?
Kawai haka kawai.
Aljanu ne?
Ban da aljanu ai kawai dai.
A wai su suka zo suka shafe ka, ana cewa aljanu suka kawai ka faɗi.
Za ta yi wa wallahi.
Ka kare.
Na karye, sai na karye a hannuna. Kaga maganar zuwa dinner kuma ango a karye ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Sai aka yi postpone din.
Sai aka fasa dinner.
Aka fasa ma gaba ki aka yi canceling.
Gaba ɗaya.
Ba lafiya, to ai kaga ba insha
Ce kai da kai kai rana auren ka ma a jinyata, kai ran irin wannan dan auren ka ma a jinyata.
Eh, ba kowa ba ne ya sani, amma tunda ka matsa yanzu kaga na gaya ma.
Eh to ai abin yana da kyau dama, wani ai daga bakin ka ne ba daga bakin ba.
Eh, ka san kuma da yake wasu ba su san me ya faru ba. Wasu sun yi anko da sauransu, za a je suna ta ƙananun maganganu ba a yi ba. To ka dalili ne duk wanda bai ji ma gashi yanzu ya Na ga ai kowa ya ji.
To faɗa musu. A ƙara faɗa.
Abdul.
Eh.
Na ga ya Abdul.
Za ka iya ƙara aure?
Kai kes Abdul. Tambayan na Abdul. Eh to.
Yauwa.
Maganar ƙara aure dai gaskiya.
Yanzu babu ita?
A ba wai yanzu ba, ni ban da niyyar ƙara aure ba.
Za ka iya ƙara aure in ka samu dama?
Ba zan iya Yanayi yanayi ne, amma ni ban da niyya.
Eh, idan ka samu dama.
Wani dama? Kamar wani kalan dama kenan? Ai dama maki kala kala.
Ai shi ƙara aure ai zuwa yake, kamar yadda aure yake zuwa ƙara aure.
Yawwa, shi ne ya ce
Idan ya zo za ka iya yi?
Wa ba zan iya yi ba. Amma dai ban san wani kalan dama ba ne zuwa. A'a.
Eh, dama shi ne ba za ka iya ƙara aure ko ba za ka iya ƙara aure ba?
Ta ne ba ne. Baran iya ƙara aure ba, Abdul.
Ka yi alkawari ka ce ni matata na miki alkawari ba zan ƙara aure ba.
Ba alƙawari Abdullahi.
Akwai mana.
A to sai na yi alƙawari wanda na mata Wanda na mata, a ba zan iya ƙara aure ba.
Za ka yi ƙara aure? Ka yi alkawari ka ce ni ba zan iya ƙara aure ba.
Ni ba zan iya ƙara aure ba.
Ka yi mata alkawari.
Eh.
Sannan duk wacce take tunanin ina soyayya da ita tana tunanin zan aure ta, ƙarya nake.
Ba ni?
Eh, a faɗa ni in dai ma baka yi za su gani.
A ni ba na soyayya da kowa.
Eh, faɗi to faɗi.
To duk wanda take tunanin dai ni ina soyayya da ita, to ni ban da niyyar ƙara aure.
Ba za ka ƙara aure ba. An mallake ka kenan.
Ba zan ƙara aure ba. Eh, to kun ka ce haka ma baka laifi ba.
Eh, da ai dama daɗin soyayya ai ba abin da baya iya sawa.
Eh, ni ma kuma ina da tambaya, zan ma tambaya ne.
Ni ai ni ba da ba bana.
Eh.
Ana samun natsuwa da ƙarin soyayya tsakanin iyali da dangi a lokacin da ake cin abincin dare, musamman abincin da aka yi amfani da ɗanɗanon Dahir Kori. Dahir Kori yana ƙara danƙon shakuwa da kuma kaifafa basirar yara. Uwar gida, kina son kowane girkin ki ya zama na musamman? To ki yi amfani da Dahir Kori domin yana da wani sirri na musamman. Yana sa ɗanɗanon girki, yana sa girki ya daɗi, yana saka ƙanshin girki. Hakika ni da iyalina mun yarda da ɗanɗanon Dahir Kori.
Tabbas ba zan taɓa iya girki ba tare da Dahir.
Dahir Kori shine zaɓin.
Dahir Kori shine zaɓin.
Dahir Kori shine sirrin fitar mata kunya.
Ai ni ba bana ba da dama da za a tambaye ni yanzu ai.
Eh, to yanzu ai kamar magana ne ni da kai ai.
Ok, za ka yi?
Eh, zan gaya ma ba.
Ok, to faɗa mun.
Yanzu baka ji kunya ba da ka zo kana mun wannan question cewa na yi aure, kana ga kanan ka tara gemu da sauransu, kai baka yi aure ba.
Kai fa ka nace me yaushe kai aure kace mun zuwa yi. Haka kamar accident ne ko in ya zo ɗaukar ka zai faf ko sai ka kai ni ma ka sani ko?
Eh. To Allah, in kana da niyya inda gaske.
Shine tambayar ka? A wai ba shi da niyyar aure ai daga sanda baka ji yaro tun yana yaro ƙarami ba shi da mallakin hankalin shi zai ce ai idan ne aure kaza ne aure, kai ma kai wannan abu.
To Abdul, haka kace.
Ko an gaya ma girma ne aure?
Haka kace.
Ka san tuzuran nawa ne suke yawo a garin nan?
Akwai kala kala iri iri.
To kuma ba su yi auren ba.
Eh, kai wai ai ni da kai ne, ni kai na sani ai.
Ok, ni ka sani duk sauran wanda ka sani abokananka duk ba ka rantse duk kai ka abokananka.
Duk ka girme su ai duk abokanai.
Shekara ta nawa?
Shekaran kai ka kai 35 haka.
Da ni ne yanke katsa cibiya.
Da biyar.
Za mu shiga tambayoyi. Za mu ci gaba kai da tambayoyi.
To Abdul.
Kafin ka auri matarka,
Eh.
ku fara soyayya. Kai ka ce kana son ta ko ita ce tana son ka?
Wai. Adamu maza ne suke cewa suna son mata ko?
A ai tambaya ne ai.
To ita ta ce tana so.
Ita ce tana son ka?
Eh.
To kai ba kai ba ka iya cewa kana son ta ba ce tana son ka?
Ni ma na ce ina son ta.
To ya aka kuka haɗu?
To dai kai Abdul, zan iya tunawa kuwa.
Na? Za ka yi kamar ya? Ok, za ka yi manta akan abu akan matarka?
Ni dalilin wani abokina muka haɗu.
Ok, zuwa ko sana cin kai mai?
A ba suna ba, shi ne ya haɗa mu kawai.
To ya aka yi ka ganta ka ce?
A wajen shi dai na santa, ka gane.
Me yake shi?
Kawai abokina ne a garin mu yake.
Kamar ya auren ka a hoto ka santa ko kuma a face face?
Eh, kusan dai hakan.
Me to ai tambaya biyu ne ma kace mun kusan haka.
A hoto na santa, sai kuma na nemi na santa a gaske.
Kawai sai kace kana. Eh, sai kuka haɗu.
Eh, sai na ganta.
Ranar da ka fara zuwa gurinta me ka fara ce mata?
Na manta gaskiya Abdul.
Me yasa ba ka tuna ba?
Ya kai shekara 1 da wani abu.
To sai abin shekara, ai abin shekara 10 ba a manta.
Eh, to wannan ai zan iya manta.
Me ka ba abin da ka manta abin da zuwan ranar da ka fara ganin matar da kake aure ka manta abin da ka fara zance?
Na manta gaskiya Abdul.
Dala?
Na manta.
Ba abin ka manta abin da kamar ya kai?
Ya wuce sallama ne da wani abubuwa. Sallama irin like ka yi approaching ɗinta da sauransu.
Eh, kaɗan ce ni yayi kin gani nan tun ne simple na go eh
Yauwa, sai kuma haka.
kaɗan kaɗan eh eh kawai sai kuma kace kana son ta za ka aure.
Kana son ta da sauransu. Ka gane, yauwa shi ne kawai. Eh to a'a, ba wai ai sai an fara soyayya tukuna magana aure zai zo. Ba wai kana zuwa zaka ce yarinya kana son ta zaka aure ta.
Kun taɓa faɗ? Eh, ina zuwa, ni ina zuwa haka nace mata ina son ki zan aure ki.
Ka gaya wa naka?
Eh, na wancan na aure ɗin.
Eh, to ai ban gani ba ai.
Ok, to shikenan. Kafin ka auri matarka, ka san dole akan wannan kai magidanci ne.
Eh.
Akwai wani abu wanda ta maka a ran ta maka kuna rayuwa wanda ka ji ma kamar dama baka san ta ba?
Kafin na aure ta?
Eh.
Eh, anya. Gaskiya dai babu. Irin like zan yi da na san da ma ban san ta ba.
Irin me irin kamar ta ɓata ma rai kai fushi da ita wanda kawai ne.
Eh, ka san ana faɗa ana faɗa. Wani sa'in ma za ka ga abu kuma ba har cikin ranka ba.
Eh, amma eh, to me ka taɓa faɗa cewa kai ku rabu?
Eh mana, ai an shashsha faɗa mana a ce ni baran ma sake kula ki.
Wani me taimaka?
Ban gane bai taimu ba.
Eh, wanda me taimaka?
Abdul gaya.
Na fresh laifi ne?
Ai laifi ne kawai. Laifi kuma ya ƙunshi abubuwa iri-iri.
To kun ji tattauna mu da Fresh, amma zai ba mu shawara da matasa yara waɗanda ba su matasa wanda ba su yi aure ba. Ni ba na ciki. Wani shawara za ka ba matasa waɗanda suke ba su yi aure ba kuma suka isa su yi auren ba su yi ba?
Ba shi ba.
Mm.
Eh, kamar yadda na gaya ma a baya, Shi aure lokaci ne. Amma dai kuma in dai za ka sa a ranka za ka yi, to za ka yi.
Na sa a raina zan yi.
To za ka yi.
Yaushe?
Insha Allah. Abin ni zan gaya ma yaushe, ai kai ne za ka tsara wa kanka.
To ina ji, ci gaba.
Eh, duk wanda ya sa a ran shi zai yi, kuma ya zama na cewa duk macen da zaka aura ka yarda da tarbiyyanta da kuma hankalinta, saboda yaranka su samu uwa ta gari kuma su samu tarbiyya mai kyau. Ba wai kana ganin yarinya tana da kyau ko kuma kawai kana ji kana son ta.
Kyau baya cikin aure.
Kyau baya cikin aure, hali ne aure. Ka gane? Saboda za ku zauna kwana ku kwana tare, ku ci tare, ku yi waye waye da sauransu, kuma na iya shekaru har ka mutu. Kaga dole sai ka tabbatar da hankalinta da kuma da yawa saboda tana a ce tana da qualities ɗin da ya kamata a ce ta zama mata.
Quality ɗinta, quantity ɗinta. Me quality ɗin abin da mace ya kamata zama?
Qualities ɗin da mace ya kamata a ce tana da shi kafin ka aure ta shine ya zama na cewa tana da hankali kuma ta san me take yi.
Ya Ɗaya. Me kamar me take? Dama akwai wanda ya san mahaukaci ne bai san me yake ba.
Hankali kenan.
Eh, ɗaya ai ji a ɗaya muke.
Hankali tana, to a bar shi, tana da hankali kuma tana da tarbiyya da kuma ilimi.
Me tarbiya?
Tarbiyya shine sanin ya kamata.
Ce me ilimi?
Ilimi shine A ba turanci ba, tarbiyya kamar tarbiyya ma yana wannan ilimi yana wanda wannan Tarbiyya shine ya zama na cewa mutum yana da halaye masu kyau.
Cin turanci? Me tarbiya? Me tarbiya? Me tarbiya? Me hali mai kyau?
Hali mai kyau shine kaman ka san abin da ya kamata da wanda bai kamata ba.
Ai mahaukaci ne ya san abin da ya kamata, ya san bai san abin da bai kamata ba.
To kaga mahaukaci ne ya san abin da bai kamata ba, amma mai hankali ya san abin da ya
To ai ka ko yana da hankali kenan, tunda baka je ka auri wanda take yawa kan
To wanda take abin da yake shine a tsarance a addinin musulunci.
Yanzu kawai in yarinya ga yara nan guda 1000, zaɓen mun macen da ya kamata na aura.
Ni zan zaɓa ma?
Quality ɗinta, eh, irin wani hali ya kamata na gani na aura.
Ai sai ka nemi ka san yarinya tukuna za ka san halayen.
To in ka a me halayyarta?
Ah, to ta zan sani ban san ta ba.
Faɗa mu halin matarka.
Ni matana tana da hankali, tana da nutsuwa, kuma ta san ya kamata.
Me ya kamata?
Hmm? Ta san daidai. Bata san ba daidai ba.
Mun gode da ansar gayyatar mu da kai.